Littafin Ƙarar Kwana na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Ƙarar Kwana, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ko da saurayin ya gama wannan jawabi sai ya nufi cikin teku kai tsaye, sai gashi yana taka teku da ƙafafunsa, yana tafiya a kanta tamkar mai tafiya a kan turba, har ma yana dogara sandarsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Shaddad da Ishirima tsananin mamaki kenan, suka ji zuciyarsu ta aminta da wannan saurayi. Nan dai suka ci gaba da kallonsa har ya kulle a kan tekun suka daina hango shi. To masu raro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarar Kwana, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa, bayan ɓacewar kyakkyawan saurayin a kan teku, sai ƙaura Shaddad ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shiga tunani mai zurfi har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Ko daga naka sai Gimbiya Ishirima ta dafa kafaɗarsa. Cikin firgici da ɗimauta ya ɗago suka dubi juna. Tana mai yi masa irin wannan kallo mai ɗauke da alamomin tambaya. Sannan ta ce, har yanzu kana shawara ne da zuciyarka bisa abin da wannan baƙon saurayi ya faɗi? Shaddad ya girgiza kai ce, ba shawara nake yi ba, kawai ina al'ajabin al'amarin ne. Ishirima ta yi murmushi ta ce, ai sai mu koma gida don kada mu kwana a hanya. Kurjin haka sai Shaddad ya tafi ga dokinsa ya hau, ita ma Gimbiya Ishirima sai da je ta hau nata dokin ta bi shi da baya. Har suka isa gida, Gimbiya a cikin farin ciki take mara misaltuwa. Kashe gari da sassafe Sarki Nomanu ya shigo cikin wannan falo na gidan Gimbiya Ishirima. Da shigowarsa sai iske ƙaura Shaddad a kwance yana ta sharar bacci abinsa. Cikin sanda Sarki Nomanu ya isa kansa ya sa hannu ya fara zara takwabin Shaddad daga cikin kufe a hankali. Sharaf sai ji Shaddad ya riƙe masa hannu ba tare da ya buɗe idanu ba. Sai ya ce, ya shugabana, ai ko sauro ne ya yi motsi a cikin falon nan sai na ji shi, bare bil adama. Sarki Nu'umanu ya yi murmushi ya sake takwabin ya ce, hakika na gamsu cewa kana kan aikinka na tsaron lafiyar ‘yata, amma duk da haka ina shakka. Nu'umanu ya faɗi sa'ad da ya zauna a kujerar da ke dab da wadda Shaddad ke kwance a kai. Shaddad ya ce, me kuma kake shakka? Yanzu kai ga ka a nan falo, Gimbiya da mahaifiyarta na cikin ɗaki. Idan wani mugun abin ya same su, kana nan ya za a yi ka sani? Ko da jin wannan batu sai Shaddad ya yi murmushi bai ce komai ba. Kawai sai buɗe tafin hannunsa sai ga hoton Gimbiya Ishirima da mahaifiyarta suna kwance bisa gado suna sharar barci. Shaddad ya ce, ina ce ko ka gani, ina da maganin duk halin da suke ciki. Sarki Nomanu ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, tabbas na sake samun nutsuwa da kai. Yanzu sai ka gaya mini irin saƙon da ya kamata na aika da Sarki Amzat, domin kasancewa yana nan tafe nan da kwana 19. Shaddad ya gyara murya ya ce, ka sa a rubuta wasiƙa a yi wa Sarki Amzat bayani cewa sarkin yaƙi na nan yana jiransa ya zo ya karɓi Ishirima a hannunsa idan zai iya. Kowace wannan batu sai Sarki Numanu ya firgita ya miƙe tsaye a tsorace ce, haba sarkin yaƙi, saboda me za ka yi irin wannan katobara? Shin ko ka manta ne ko wane ne Sarki Amzat? Hakika idan ya ji wannan furci sai ya iya fusata ya taho da gagarumin shiri ya baje birnin nan namu gaba ɗaya. To shin ma kai menene takamarka har da zaka ce ya zo ya karɓe ta a hannunka? Shin ramukan banzan da ka sa aka haƙa maka su kake tunanin za su iya kuɓutar da kai daga sharrin Sarki Amzat? Kar ka manta fa cewa ya fi ka jarumtaka, zafin nama, juriya da ƙarfin sihiri. Shaddad ya kaɗa kai ya ce, tabbas duk abin da ka faɗi gaskiya ne, amma ka sani cewa ni ma yanzu na sami wani sabon abin dogaro wanda ina da tabbacin abin dogaro nawa ba zai bani kunya ba. Cikin tsananin mamaki Sarki Nomanu ya dubi Shaddad ya ce, kana nufin cewa Ka sami sabon ubangiji ne wanda ya fi namu wanda muke bauta yanzu? Shaddad ya ce zuciya ce, mu bar wannan magana yanzu. Sai bayan na sami nasarar cika aikina, ni dai abin da nake so da kai shine ka riƙe alƙawarin. Sada Sarki Numan ya ji haka sai ya shiru yana mai ƙurawa Shaddad idanu, daga can kuma sai ce, wai shin da me kake son na saka maka ne bayan ka cika aikinka? Shaddad ya ce, abin da nake so a wajenka abu ne mai sauƙi. Don haka ka bari sai bayan buƙata ta biya na bayyana maka shi. Yayin da Sarki Numanu ya ji haka sai ya murmushi, sannan ya miƙe tsaye yana mai cewa, shikenan, zan kasance mai jiran lokaci, ina mai shawartar ka da ka ƙara zage damtse akan sirrinka. Domin karo da Sarki Hamzat daidai ke da karo da sarakan yaƙin ƙasashen duniya kaf. Yanzu wani tabbaci za ka iya bani cewar fushin Sarki Hamzat ba zai ƙare a kan kowa ba sai kai kaɗai? Shaddad ya numfasa ya ce, ai idan wannan wasiƙa ta riske shi zai ji haushi jin cewa ni kaɗai ne zan iya da shi. Abu ne mawuyaci ma ya taho tare da dakarunsa na yaƙi, wataƙila ma shi kaɗai zai zo. Sarki Numanu ya ce, ina fatan hakan. Gan faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Numanu ya fice daga cikin ɗakin. Daga wannan rana Gimbiya Shirima ta kasance kullum a tare da Shaddad, dare da rana ba sa rabuwa. Face kwanciyar barci, a kullum sai sun fita daji yin farauta. A haka ne ma yake koya mata yadda ake harbi da kibiya, kuma ya koya mata yadda ake fada da takwabi. Da yake kwanaki kaɗan ne suka rage Sarki Amzat ya zo, sai Shaddad ya ce da Ishirimi, hakika inda za ki sami horon yaƙi na kwana 40 za ki iya ƙwarewa ki zama gawurtacciyar jaruma. Ko da ji wannan batu sai murna ta kama Gimbiya Ishirima, ta yi godiya a gare shi sannan ta ce, ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya. Shaddad ya ce, faɗi duk buƙatar ki, in dai mai yiwuwa ne zan yi miki ita. Idan har ka sami nasarar cetona daga harin Sarki Amzat, ka ci gaba da bani horon yaƙi har na zamo jaruma. Shaddad ya murmushi ce, babu matsala, zan biya miki wannan buƙata taki in dai muna tare. Haka dai Shaddad da Gimbiya Ishirima suka ci gaba da hira cikin nishaɗi da jin daɗi har dare ya raba sosai. Ya zama na cewa sun kasa rabuwa saboda jin daɗin hirar. Sai da suka yi sallama sau uku za su rabu, amma sai Shirima ta kasa tafiya ta shigo cikin ɗakinta. Har ma sai da mahaifiyarta ta leƙo sau uku tana cewa da ita ta tashi ta zo ta kwanta, sai ta ce da ita ga ta nan shigowa. Ita kanta Ishirima ta yi mamakin yadda ta tsinci kanta cikin wannan hali na rashin son rabuwa da Shaddad a yau. Wataƙila shaƙuwarsu ce ta yi tsanani, wataƙila kuma tunanin zuwan gobe ne, domin a goben ne Sarki Hamzat zai sauka a birnin don ɗaukar ta. Da ƙyar da su goshi, Shaddad ya rarrashi Gimbiya Shirima ta amince za ta je ta kwanta. Yayin da Shirima ta nufi ƙofar shiga cikin ɗakin, sai ta waigo ta dubi Shaddad a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla, fuskarta na nuna alamun yin bankwana. Nan take Shaddad ya ji ya kamu da tsananin ƙaunar Ishirima, kuma ya kamu da tsananin tausayinta. Haka dai ta haƙura ta je ta kwanta, shi ma sai ya miƙe ya kwanta domin ya yi bacci, amma sai barcin ya gagara saboda zulumi da fargabar abin da ka iya faruwa gobe tsakaninsa da Sarki Amzat. Nan take zuciyar Shaddad ta karaya, nadama ta zo masa domin ya san cewa ya yaudari kansa har da yake tunanin cewa zai iya fito na fito da Sarki Amzat. Yana cikin wannan hali ne ya tuno da kyakkyawan saurayin da kuma jawabin da ya masa na cewa idan har ya imani da Ubangijin Musulunci tabbas zai sami nasara a fafatawar da zai da Sarki Amzat. Ko da Shaddad ya zo nan a tunaninsa sai ji zuciyarsa ta yi fari, ya sami nutsuwa kawai sai ya saki ransa ya rufe idanunsa. Nan nan kuwa barci ya sace shi bai sani ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Misira bayan Sarki Numan ya sami saƙon Sarki Amzat. Saƙon da ya rugunzuma hankalinsa kuma yake neman tarwatsa burin rayuwarsa gaba ɗaya. Al'amarin Sarki Amzat kuwa, lokacin da manzo ya zo masa da amsar wasiƙar Sarki Numanu aka karanta ta a bainar jama'a cikin fadarsa, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin takaici da mamaki. Don haka bai san sa'ad da ya ta ƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa ba, wanda ya sa gaba ɗayan jama'ar da ke fadar suka firgice suka zube ƙasa suna masu yin sujada a gare shi, suna kyarma kamar ya ce ƙyat su tsure da gudawa.
Yayin da Sarki Amzat ya ga jama'arsa sun tsorata ainon da shi, sai ya kyalkyale da dariyar mugunta kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya bai wa jama'arsa mamaki kenan, amma duk da haka sai suka kasa miƙewa. Sarki Amzat ya buɗe baki cikin sanyin murya ya ba da umarnin kowa ya miƙe zaune. Nan take kuwa kowa ya bi umarnin. Fuskar Sarki Amzat cike da murmushi ce, "Yanzu ashe har an wayi gari an sami wani mahaluki guda ɗaya a cikin duniyar nan wanda yake gadarar cewa zai iya karo da ni? Hakika yau na gare su cewa mai tsawon rai a duniya shine zai more kallo. Kuma gaskiya ne da aka ce mai laya ya kiyaye mai zamani. Ya ku jama'ata, ku sani cewa na yi niyya na tafi zuwa birnin Misra da dukkan mayakana yadda za mu rushe birnin a cikin daƙiƙu kaɗan. Ya zamana cewa ba mu bar ko da kazarsu ɗaya da rai ba, sannan mu ƙona gidajensu gaba ɗaya har sai sun zama toka. Kai, hatta ƙasar birnin sai mun babbake ta, yadda nan da shekara 1000 ma duk abin da aka shuka a cikinta ba zai tofu ba. To amma yanzu na sauya wannan shawara, ni kaɗai zan je wannan birni na yi wa sarkin yaƙi Shaddad kisan wulaƙanci irin wanda ba a taɓa yi wa wani maluki ba a doron ƙasa. Tabbas sai duniya ta ji irin mutuwar da zai yi, kuma sai tarihin mutuwar tasa ya ci gaba da wanzuwa har izuwa sauran zamanin nan gaba. Tabbas yanzu zan yi shiri na tafi zuwa birnin Misra domin na isa cikin kwanaki 20 kamar yadda na yi alkawari. Ya kwai majalisata, na bar muku ƙasata a hannunku, ku ci gaba da tafiyar da harkokin mulki kamar yadda na saba zartar da su." Ko da gama wannan furci sai Sarki Amzat ya miƙe tsaye daga kan karagar mulki ya shiga cikin gida kai tsaye. Sarki Amzat bai tsaya ko ina ba sai cikin wani ɗaki na musamman inda yake ajiye kayan yaƙinsa da kayan tsafe-tsafensa. Nan nan ya shiga shiri, ya yi gagarumar shigar yaƙi mai tsananin kwarjini da ban tsoro. Sannan ya kwashe gaba ɗayan gurayen tsafinsa guda 100 ba ɗaya ya sanya su a damtsansa da ƙugunsa. Waɗansu irin takubba na musamman guda biyu ya rataya a bayansa. A kwiɓin cinyoyinsa na hagu da dama kuwa ya soke gatari da wuƙa. Shi kansa gatarin da wuƙar ba irin wanda ido ya saba gani ba ne. Bayan Sarki Hamzat ya gama shiri tsaf, sai nufi bakin ƙofa da nufin ya fita daga cikin ɗakin, amma sai ya ja ya tsaya can saboda ganin wanda ke tsaye a bakin ƙofar. Ba wani ba ne face jarumi El Najib.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.